Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ne naku Ibrahim Level Tech. A yau za mu yi magana game da yadda za mu iya buɗe Binance account daga farkon shi har ƙarshen shi. Yana muku bayani saboda mutane da yawa suna yawan tambaya na, "Hey Ibrahim Level Tech, ta yaya mu iya buɗe Binance account?" To yau ba tare na ɓata muku lokaci ba, yau da mu shiga mu buɗe muku yadda ake buɗe Binance account saboda kowa ya san yadda zai buɗe shi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To da Allah, an farkon kallon bidiyo ɗinka ne a channel ɗin Ibrahim Level Tech, ku manta ku danna mana liking. Bayan kun danna liking, ku danna abin da ake cewa subscribe. Bayan kun subscribe, ku yi sharing da 'yan uwansu kowane yanar gizo. Kuma abin da ba ku gane ba, ku yi mana comment below, insha Allah za mu ƙoƙarin mu ansa muku. To yanzu zan shiga cikin abin da ake cewa Play Store ɗina. To kun ga yanzu bayan na nema Play Store, gashi na zan sa shi. Na sa Play Store, kun daga nan wajen zan zo in sa abin da ake ce ma, kun ga bayan na sa Binance wannan wallet, a Bitcoin wallet, zan yi click a kan shi. Gashi na kun ga ya kawo min shi, sai ka danna installing. To a nan wajen sai mu jira shi ya gama installing, saboda gashi nan kun gani yana installing, yana installing. To sai mu jira shi ya gama installing. Kun ga gashi nan ya shiga 5%, 7%. To da Allah ina so duk mai kallon video din ya kwantar da hankali, saboda Binance mutane da yawa suna contacting ina ta yaya mu iya mu buɗe Binance sosai da sosai, saboda in mun buɗe muna samun kalubalantar registration ɗin mu, verification ɗin mu, muna samun matsalar yin verification. To shi yasa na ga abin question din yayi yawa akan Binance, shi yasa na ga ya kamata a ce na buɗe muku Binance. Sannan kuma akwai wani coins wanda Binance za ta yi launcher cikin kwanakin nan wanda nake so kowa ya zo ya siye shi. Kuma insha Allah gobe zan sake bidiyo wanda zan siya wannan BNB, wannan Bitcoin. Sannan na siya BNB coin, zan nuna muku ne kuma za mu siya tare da ku. Duk wanda yake buƙatar siya, sai siye shi cikin sauƙi kuma ya ji ya yi trading din shi cikin sauƙi, saboda wannan wallet ne wanda shine the best wallet inda ake amfani da shi a Nigeria wajen P2P ko wannan spot ko wani transaction na Bitcoin. Ya fi sauƙi kuma ya fi ganewa, saboda cikin sauƙi wannan wallet ne, wannan exchange, wannan wallet yake da shi ba. To kun ga gashi ne ya ga gama abin da ake cewa installation. To kun ga gashi yana installing. To kun ga gashi ya kawo mana open, sai mu danna open din shi. To a nan wajen muka danna open, gashi ne yana ƙoƙarin budewa. To sai mu jira shi ya gama loading. In ya gama loading, da kawo mana fuska. Kun ga ya kawo mana fuska kamar haka. To sai mu zo nan inda aka sa start up ɗin nan, sai mu click akan start up. To daga nan inda aka buɗe phone number, kana iya budewa, amma na fi recommend ɗinka kai amfani da email. To dan danna wannan register with email, kun ga ya canza zuwa email. To yanzu zan zo in sa email ɗina na Ibrahim. To kun ga na sa email ɗina, zan zo in sa abin da ake ce ma password. Kun gani, za ka sa password ɗinka kuma ka yi mention ɗin password ɗinka wanda za ka tuna ne. To a nan wajen zan bar muku referral wannan ID ɗina wanda za ku yi amfani da shi saboda ku samu bonus, ma in samu bonus a duk wani position ɗin da ka yi. Zan bar muku referral ID. To bayan haka, sannan nan da ka zo ka danna agree wannan, sannan nan da mu zo mu danna abin da ake ce ma wannan next. To kun gani, in muka danna next, sai mu dan jira shi yana loading. To kun ga daga nan, kun ga ya kawo mana wannan slide to complete puzzle. To kun ga ga wani hoto nan wajen. To za mu jawo wani abin mu kai shi. To in muka jawo shi haka, za mu jawo shi ya shiga daidai wajen. Kun gani, ga shi ne ya yi daidai, sai mu saki. To kun ga a haka ya yi marking ɗin mu good, mun yi correct. To kun gani a nan wajen, kun ga an turo mana verification wannan message na. Kaga nan zan minti ɗaya ba mu shiga cikin Gmail ɗin mu, mu je mu numa message ɗin da ta turo mana, sai mu shiga cikin Gmail. In ka shiga Binance, to gashi nan na shiga cikin Binance. Kun ga ga code ɗin nan, kun gani, sai in ƙofa shi. In na ƙofa shi, sai in koma cikin can cikin Binance ɗina, sai ka je ka yi pasting ɗin shi. Kaga na wajen, to za ka yi pasting ɗin shi. To kaga in kai pasting ɗin, za ka danna submit. To kaga a nan wajen, kaga bayan mun danna submit, to nan wajen ka gani sun ce mana verify wannan 2 minutes. Sannan muna iya sa verify now, wannan card, wani abu, muna iya mu danna skip ɗin wannan, later za mu yi shi. To kun ga a nan wajen, kun ga sun ce mana wannan account, wannan complete your account verification. To kun ga gashi mun ga mun shigo, sun ce mana complete na account verification ɗinmu. To da mu zo daidan nan, sai mu sa account verification. Muka shiga wajen account verification, to zai mana loading inda za mu iya verifying ɗin account ɗinmu. To da mu danna, kun ga sai mu dan jira shi ya gama verifying, yana dan identity verification yake yi. To mu dan jira shi ya gama dan loading. To kun gani ya gama loading, Za mu zo mu nuna muku. To kun ga a nan wajen, kun ga nan zai zaɓa, zai ce country. To in kai daga country ɗin da kake, za ka iya selecting. To kun ga nan kai tsaye ya kawo mana Nigeria. To kai country ɗin da kai, sai kai za ka yi click haka, zai kawo ma country da yawa. Kun ga ga country nan kala kala wanda ya kawo. To amma tunda ya kawo mana Nigeria kai tsaye, sai mu bar shi a Nigeria, sai mu zo na mu danna start. To kun ga mun danna start haka, sai ya yi loading, sai mu jira shi ya gama loading. To kun gani, bayan ya gama loading, sai mu dan jira shi. Gashi na yana loading. To a nan wajen kun gani ya ce mana mu yi amfani da wannan BVN ɗinmu. To ka gani, ya ce mu yi amfani da BVN ɗinmu. Yana da kyau ka yi amfani saboda wannan, ko kuma ka yi amfani da wannan abin da ake ce mai verification wannan document. To a nan take, in baka son sa BVN ɗinka, kana iya zuwa kai click nan ka sa verification document ɗinka, kamar wannan first name ɗinka, middle name ɗinka, sai ka ɗau resident ɗinka. To amma yanzu dai bari mu zo, in baka son sa BVN kana iya skipping, amma za mu zo mu yi skipping ɗin, sai mu zo wajen verification wannan. To za mu zo nan wajen, sai mu zo mu sa wannan ɗinmu. Kun ga gashi dai muna Nigeria. To in ka canza, kana iya canza daga nan. To dan bar shi a Nigeria. To nan zan zo in sa sunana, ya zama sunan ka yayi exact kama da sunan da yake jikin wannan ɗinka, ID card ɗin da ka yi amfani da shi. Sunan ya ka yi make sure sunan da yake jikin ID card ɗinka shi ka sa a nan. Kun ga na sa Ibrahim, nan zan sa Muhammad. To kun ga a nan wajen zan zo in ɗau date of birth ɗina. Wannan sai in zaɓa 1992, sai in zaɓa May, sai in zaɓa 15. To kun ga shine date of birth ɗina. Kun ga gashi nan 1992 05, wannan gashi nan. To sannan nan kana iya sa resident address ɗinka, yin sa G1 wannan 69, G169, zan sa shi. To kun gani nan postal code ɗinku nan, kun ga a nan postal code. To yanzu muna iya koma cikin Google mu je mu janna wannan. Kamar yanzu zan sa kan kai Kano ne, zaka sa Kano postal code, zaka sa postal code. Ka gani, kaga ga Kano nan. To in Kwara ne, in ka wannan gashi ne zai kama a Google haka. In Sabon Gari postal code ne, kun ga gashi na Sabon Gari postal code. To kana iya sa local government ɗinka. To ka gani, yanzu in na zo ina iya sa Ilorin, ina tunda cikin Ilori nake yanzu, ina iya sa Ilori wannan postal code. Ka gani, zai kawo mu. To kun ga gashi nan zai kawo mu postal code. Kawai da kana iya zaɓen guda ɗaya a cikin wannan postal code ɗin, wannan 240211. To kun gani, ina iya komawa. Kun gani, ina iya zaɓen wannan 24 240211. To kun gani, a nan wajen ina iya sa city, ina iya sa Ilorin. To na ga na sa postal code ɗinka. To kai ma haka za ka yi selecting ɗin postal code, very easy. Sai ka zo nan ka danna abin da ake ce ma wannan submit. To kaga a nan wajen zai reading. To zai kawo ma wannan. To kaga a nan wajen, kun gani, ya ce ma verify. Ka gani, sannan nan ya ce buy crypto. Ka gani, ya ce deposit crypto. To duk a haka kawai dan wannan kana iya ka yi amfani da shi wajen wannan. Kaga nan kana iya buy with high wannan high limitation, wannan P2P. You only need to finish wannan advanced identification. Inda ka shiga P2P, peer to peer, kamar kana so ka siya wajen mutane a sayan ma, ka sayan ma da wani, to da ka je wajen high wannan, go to wannan verification ɗin nan. Wannan simple verification ɗin da ka siya daga Binance. Amma kana so ka sayan ma da mutum, ku kasuwanci tsakaninka da mutum na Najeriya, tsakanin junanku da mutane, sai ka zo go wannan verification. So zaka zo nan wajen go high verification ɗin nan. To kaga yanzu in kai go higher verification, zai kara akwai abubuwan da zai kara tambayar ka advance fiye da abubuwan da ya tambaye ka a wannan. To kaga ka je go high verification, gashi nan yana loading. To kaga a nan wajen zai ce ma ka sa ID card ɗinka, passport ɗinka, driving license. In ID card ne da kai, za ka yi clicking akan shi, sai ka danna submit. To kaga a nan wajen, kaga ya ce upload front, wannan front page. Za ka yi uploading ɗin front page ɗinka na ID card ɗinka. To za ka zo nan cikin wannan ka yi uploading ɗin wannan. Za ka je cikin wannan, sai ka danna allow, sai ka shiga cikin wannan ɗinka. Ka gani? To kun ga nan ga front ID card ɗina nan, kun gani?
Na yi uploading ɗin shi. To zai ce "Upload the back side", sai in zo in ƙara danna back side. Kun gani? Sai in ƙara komawa haka. Kun gani? Ina iya komawa haka, ina iya clicking. To ga back side ɗin shi nan, ina iya uploading ɗin shi. To kun ga shi na yi front and back, sai in danna submit. To kun ga a nan wajen, kun ga ce mana "Don't use beauty photo, don't use makeup, don't wear hat, don't wannan, don't take screenshot." Kakka yi wannan a nan wajen, kakka wannan, don't use beauty wannan, kakka yi amfani da abun application na beauty, ko kuma kakka amfani da don't makeup wannan, kakka yi makeup, kuma don't wear hat, kuma kakka sa hat, kuma don't wannan. Sai ka danna nan, za a doke ka, sai ka danna kan nan wajen haka. In ka danna kan wannan, sai ce ma wannan ta ka iya ɗaukan hoto direct ko kuma ka yi uploading. Ina iya zuwa in uploading, ba sai wanda hoton da ban sa hula ba, ban sa komai ba, ina iya neman shi wanda ba makeup ba komai. To kaga kamar wannan hoton yanzu ba makeup ba wani abu, to kaga ina iya sa shi. To ka gani, ina iya sa wannan. Kun ga gashi na ya clear enough, sai dan da kawai sai danna continue. To kun ga a haka in na danna continue, to ka gani wannan, ka gani sun ce mana avoid wannan wearing hat, wearing glass, wearing wannan, sai in ce wannan begin verification. To kun gani a nan wajen, to kun ga gashi nan a nan, kun ga ya kawo mun hoton fuska na. Kun gani, gashi nan, kun gani. To a nan da aka yi wannan a dan ya dan ina ga na dan samu matsala, bai samu ya clearing ɗina ba. To shine dai yanda za ka yi, da ya ɗauke ka dai kawo ma continue, shi kenan, baka ba sai ka sa glass ba, sai ka sa komai ba. To shine wannan, shine ƙarshen video ɗinmu na yau wanda za mu yi muku. Shi kenan, da kai da ya ɗau hoton ka, shi kenan dai verify ɗinka, za su dan baka mintuna, za su yi verify ɗinka, sai verify ɗinka, shi kenan, full verification ɗin yanda ake buɗe Binance account. To na gode, sai an jima. In kun ji daɗin video ɗin, ku yi min liking, ku yi subscribing, ku yi sharing da 'yan uwanku. Sai an jima.